Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda a Canada sun ce wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a yammacin lardin British Columbia ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum tara tare da raunata wasu gwammai. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta ɗauki wani mataki mai tsauri idan har Iran bata cima yarjejeniya akan shirinta na nukiliya ba. A Najeriya har yanzu batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da haifar da cece kuce, duk da a majalisar dattawan ƙasar ta amince da yin amfani da na'ura wajen aika sakamako daga rumfunan zaɓe kai tsaye.
Al'umma ba su samu cikakken abin da suke so ba, al'umma ba sa son a ringizo ko wani abu da wasu suke tunani kan cewa ko ana ha maza ha mata, ko ana so ko ana ki, dole wasu sai sun ci zaɓe ko da mutane ba su zaɓe su ba.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar fafutukar ganin kamfanonin haƙar ma'adanai sun zauna da kafafuwansu ta lashi takobin shigar da kamfanin Orano na Faransa ƙara.
Kowa yana da niyya ya huddo hakkin talakawa, ya huddo hakkin Nijar, tunda Orano ita ma ta kai Nijar koti tana so ta fidda hakkin ta. Kenan mu ma a huddo mana hakkin mu, insha Allah ba wata barazana.
Muna ɗauke da rahoto akan yadda za a fara shagulgulan bikin kamun kifi na Argungun a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. 'Yan sanda a Canada sun ce wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a yammacin lardin British Columbia ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum tara tare da raunata wasu gwammai. 'Yan sandan yankin sun ce mutum shida daga cikin waɗanda aka kashe an same su ne a cikin wata babban makaranta da ke garin Tumbler Ridge, sannan mutum guda kuma ya mutu ne akan hanyar zuwa asibiti.
Police also said the suspected shooter had died with what is
Wakilin BBC ya ce 'yan sandan sun ce mutumin da ake zargi da harbin ya mutu abin da ake zaton jiwa kansa rauni ya yi. Yanzu haka dai ana gudanar da bincike, inda 'yan sandan suka buƙaci mazauna yankin da su zauna a gida a yayin da aka tura jami'an tsaro da dama yankin. Wani tsohon jami'in 'yan sanda daga jihar Florida ta Amurka ya ce Donald Trump ya taɓa kiransa ta wayar tarho a 2006, inda shugaban ƙasar na yanzu ya shaida masa cewa kowa ya san halin Jeffrey Epstein. A cewar wasu sabbin bayanai da hukumar FBI ta fitar kan Epstein, tsohon jami'in 'yan sandan ya yi iƙirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun kaddamar da bincike kan Epstein kan zargin lalata da 'yan mata masu ƙarancin shekaru. Sai dai a wata sanarwa da ta aika wa BBC, ma'aikatar shari'ar Amurka ta ce ba su da wata masaniya da kuma wata kwakwarar hujjar da ke nuna cewa shugaban ya taɓa tuntuɓar jami'in tsaron shekaru 20 da suka gabata.
The document is a written record of a 2019
Sabbin wakilin BBC ya ce sabbin takardun bayanan na ƙunshe ne da a cikin hirar da hukumar FBI ta yi a 2019 da tsohon shugaban 'yan sandan yankin Palm Beach, wanda ikirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun kaddamar da bincike kan Epstein. Shugaban na Amurka dai ya sha nana ta aikata ba daidai ba akan duk wani batu da ya shafi alaƙa da Epstein. To shugaba Trump ya ce Amurka za ta ɗauki wani mataki mai tsauri idan har Iran bata cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya ba. Cikin wata hira da aka yi da shi kafin tattaunawar da ya da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a Washington, Mr. Trump ya ce ya zaci gwamnatin Iran na son a cimma yarjejeniyar. Tun da farko ya ce yana duba yiwuwar aikewa da jirgi na biyu zuwa Gabas ta Tsakiya. Ba dai a sanar da lokacin da za a sake tattaunawar ba a da wato tsakanin Amurka da kuma Iran. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata guguwa mai ƙarfi da ta afkawa tsibirin Madagascar da ke yankin tekun India, abin da ya haifar da iska mai ƙarfi, wato wata guguwa mai ƙarfi ta afkawa tsibirin Madagascar da ke yankin tekun India, abin da ya haifar da iska mai ƙarfin da ke gudun kilomita 150 a cikin sa'a guda. Guguwa na daga cikin guguwa mai mafi ƙarfi da aka taɓa fuskanta a yankin tsawon shekaru 20. Ɓangaren gabashin wato garin Toamasina ya fuskanci guguwar, inda a rahotanni ke cewa rufin gidaje duk sun ɗaye, sannan kuma ruwan sama mai ƙarfin gaske haddasa ambaliyar ruwan da ta rusa gidaje da dama. Tun jiya da rana babu wutar lantarki a yankin. Gwamnan yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine ya ce wani hari da Rasha ta kai ya kashe mutum huɗu, ciki har da ƙananan yara uku. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Telegram, Oleg Synehubov ya ce yara maza biyu 'yan shekara 1 da kuma yarinya 'yan shekara 2 sun mutu bayan da harin ya faɗa kan wani gida a garin Bohodukhiv. Cikin saƙon bidiyon da wallafa cikin dare, shugaba Zelensky Ya bayyana yadda mahukuntan yankin da aka kai harin suka yi ƙoƙari bayan kai harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda wani tsohon jami'in 'yan sanda daga jihar Florida ta Amurkan ya ce Trump ya taɓa kiransa ta wayar tarho a 2006, inda shugaban ƙasar na yanzu ya shaida masa cewa kowa ya san halin Jeffrey Epstein. A cewar masu wasu sabbin bayanai da hukumar FBI ta fitar kan Epstein, tsohon jami'in 'yan sandan ya yi iƙirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun ƙaddamar da bincike kan Epstein kan zargin lalata da 'yan mata masu ƙarancin shekaru. Ga dai fasar rahoton Peter Bowes.
Sabbin takardun bayanan na ƙunshe ne da hirar da hukumar FBI ta yi a 2019 da tsohon shugaban 'yan sandan yankin Palm Beach, wanda ya kirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun ƙaddamar da bincike kan Epstein, inda ya ce masu ya ji daɗi da suke son taka masa burki domin kowa ya san abin da yake yi. An dai saka sunan ɗan sandan, amma bayanan sun bayyana shi a matsayin Michael Reiter, wanda a cewar jaridar Miami Herald ya tabbatar da cewa tattaunawar da Mr. Trump ta faru ne a watan Yulin 2006 lokacin da yana shugaban 'yan sandan yankin. A takaitacciyar tattaunawar ta FBI, Mr. Trump ya shaida wa jami'in 'yan sandan cewa ya kori Epstein daga wurin sheƙe ayarsa na Mar-a-Lago, kuma mutanen New York sun san abin da yake aikatawa. Sai dai manema labarai sun taɓa tambayar Mr. Trump a shekarar 2019 lokacin da aka kama Epstein kan ko yana da masaniya kan ayyukansa, sai Mr. Trump ya ce bai san komi ba, yana mai cewa ya daɗe bai yi magana da shi ba.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Peter Bowes. To a Najeriya har yanzu batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da haifar da cece kuce duk da majalisar dattawan ƙasar ta amince da yin amfani da na'ura wajen aika sakamako daga rumfunan zaɓe kai tsaye. Bangaren marasa rinjaye na majalisar dattawan Najeriya ya ce tilasta amfani da na'ura wajen aika sakamakon ba tare da zaɓin rubuta shi a takarda ba idan har ba intanet ne, wato kwamitin majalisun tarayya biyu suka amince da shi. Amma a zaman da ta yi ajiye Talata, majalisar ta ce aika sakamakon kai tsaye ta na'ura zai kasance hanyar farko, amma idan an samu matsala ta intanet to INEC za ta yi amfani da takarda a rubuce wajen aika sakamakon kamar yadda aka saba a baya. Sanata Abdul Ahmed Ningi ɗan majalisar dattawa ne daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Wancan na farko, kwamitin Senate su ne suka yadda a yi amfani da na'ura kuma a yi amfani da hannun rubutu. Wancan kwamiti ɗin House, wanda shine ainihin kwamiti jointly wanda muka yi gaba ɗaya.
Na haɗaka kenan.
Ba a raba ba kan cewa dole na'ura ta yi aiki gaba ɗaya. Kuma mun tabbatar, ni na tabbatar kan cewa ana son na'urar nan ta yi aiki gaba ɗaya, za a yi, za ta yi. Mun tabbatar kan cewa muna da kuɗin, ba wani kuɗi ne da ya wuce wani hankali ba. Kawai mutane ba su yarda da za su iya zuwa su ci zaɓe ba.
To kamar suwa kuke zargi haka?
Mutanen da suke tunanin kan cewa wannan abun da mutanen shugaban ƙasa ko Bila take so ne, ni a matsayina na tsohon memba na shugabanci irin wannan hali da a lokacin da jam'iyyar mu take mulki, za su ce ku zo ku yi mana kaza, ku zo ku yi mana kaza, ku zo ku yi mana gyara kaza. Amma ranar da zaka nemi wannan amfanin yin wannan gyara, kowa ya ɓace, kowa ta kansa yake yi. Na farkar da mutanenmu musamman 'yan APC kan cewa kar ku yi tsammanin ranar zaɓe wani zai zo ya taimaki ku, wallahi ba mai taimakon ku, daga ku sai al'umma, daga ku sai halayenku. Mutane suna jin tsoro, suna jin shakku, kuma ni ban ga abin shakku da jin tsoro a demokradiyya ba. Ko mutane su soka ne ko su ƙi ka, sun so ka, ka riga ka zo majalisa. In suka ƙi ka ba kai musu daidai ba. Gobe in suka zaɓi wani bai musu daidai ba, su ce kai ka dawo. So ba wani amfanin dagewa kamar rai da mutuwa sai mutum ya shiga matsayi, sai ya zauna matsayi.
To kana ganin al'umma sun samu abin da suke so kenan?
Al'umma ba su samu cikakken abin da suke so ba kamar yadda mu suka gaya mana 'yan kwamiti. Al'umma ba sa son a ringizo, ba sa son a rubuta takarda daga polling unit inda aka yi zaɓe kafin ta kai inda ake kwalishin kirge ya canja.
Kofa a buɗe take, komai zai iya faruwa.
Al'umma ba sa son wani abin. Mun ga misalai, mun shiga zaɓuɓɓukan nan, mun ga illar wannan abin. To inda mutum Democrat yake yi kuma yake so Ta inganci, meye laifin barin na'urar ta kai? Meye laifin ta?
Baka ganin kamar sun yi la'akari da wuraren da ake samun rashin intanet ne yasa har aka buɗe ƙofar nan ta wannan takarda?
Wannan dai neman wata hujja ne. A cikin lokacin da muke tattauna yadda za a yi bil ɗin nan, mun samu mutane da suka gaya mana suna da na'urar da za a sa a Najeriya, ko ina da ko ina za a samu sabis, kuma muna da sunansu, kuma mun bai INEC sunansu. Kai dai akwai wani abu da wasu suke tunani kan cewa ko ana ha maza ha mata, ko ana so ko ana ki, dole wasu sai sun ci zaɓe ko da mutane ba zaɓe su ba.
Ka gamsu Najeriya ta shirya yin amfani da wannan na'urar?
Na gamsu Najeriya tana da wannan ƙarfin. Na tabbatar kuma kan cewa mu kwamiti ba mu zauna kawai a Najeriya ba, mun yi bincike a Ghana, Ghana ba su fi mu kuɗi ba. Mun yi bincike a Kenya, ba su fi mu kuɗi ba. Botswana ba su fi mu kuɗi ba. Rwanda ba su fi mu kuɗi ba. Su hatta South Africa ana ma voting ɗin za ka ga ina ke kowace rumfa. To ba mu ci ai wancan ɗin ba saboda ba mu kai su ba. Sai muka ce to in an tara zaɓen a tura zuwa Ward Collation Center. Ai in ba za mu iya wannan ba, to gaskiya demokradiyya tana da tangarɗa gaskiya.
Sanata Abdul Ahmed Ningi ke na ɗan majalisar dattawan Najeriya daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP. To a ɓangare guda kuma majalisar dattawan ta yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan bayar da kwangilar shimfiɗa tagwayen hanyoyi a wani titin da ya kwashe shekaru 40 yana son gyara. Titin dai shine wanda ya tashi daga Akwanga a jihar Nasarawa ya bi ta biranen Jos da Bauchi ya kuma dangana da Gombe. To sai dai ɗaya daga cikin majalisar daga jihar ta Gombe, Sanata Muhammad Danjuma Goje, ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasar ya faɗaɗa aikin wannan muhimmin titi har ya dangana da Maiduguri da kuma Yola. Ga dai abin da yake cewa a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
In ka tuna, ni Danjuma Goje so biyu ina tashi a majalisa ina magana kan yadda aka mance da ɓangaren mu gaba ɗaya wajen harkokin ci gaba, musamman maganan hanyoyin mota da shugaban ƙasa yake a wasu sassa na ƙasar nan wanda muga mu jihar Arewa maso gabas ba ma ciki. Sai yau gashi shugaban ƙasa ya ansa kokarinmu da muka yi, ya amince zai tagwayen hanya daga Akwanga ta bi Jos ta bi Bauchi ta je Gombe. To mutumin da ka masa kuka kuma ya saurari kukanka, ya ansa kukanka, ya maganin kukanka, ya cancanci yabo. Shi yasa a majalisa na tashi na yaba ma shugaban ƙasa da wannan alfarma da ya mana da sauraronmu da ya yi da cewa a taimaka mana kuma mu samu hanya na zamani a matsayinmu na jihohin da suke su ma 'yan Najeriya ne. To wannan shine makasudin dalilin da sa da tashi ne wannan bayanin na masa godiya.
Amma kuma a jawabin naka ka nuna har yanzu dai ko da yake ga kyau ya kamata a ƙara da wanka, wato a dangana da abin zuwa Maiduguri.
In ka tuna dama can kukan da na yi tun wancan karo, kuka da na yi na yi kuka ce wacce shafi dukkan arewa maso gabas. To tunda ya shiga Bauchi ya shiga Gombe, kuma hanya ɗaya ne, kamata hanyar ta miƙe sak ta je Gombe, ta wuce cikin garin Gombe, ta je ta shiga biyu, ta miƙe ta je Maiduguri, kaga an dangana wannan. Kuma daga Gombe ya kamata tashi daga Gombe ta bi Numan ta je Yola, kaga an dangana wannan. In ya ga dama don ya cika aiki gaba ɗaya ya gama komai da komai, ya ɗauka daga Numan ya kai Jalingo. Da son samu ne kuma da ya Gombe, dama hanyoyin guda uku ne daga Gombe, ɗaya daga Gombe zuwa Yola Jalingo, ɗaya daga Gombe zuwa biyu Maiduguri, ɗaya daga Gombe zuwa Potiskum Damaturu. Da za a mana wannan tumu da an gama da muka baki ɗaya. Kuma tun da an fara muna ƙara roƙo in an gama wannan a yi waɗannan da muka kawo yanzu sabbi.
Ko akwai wani shiri da kuke da na tafiya ku tunkare shugaban ƙasa shi kansa da wannan maganar, ganin cewa kusan shekaru 40 ana neman gwamnati ta yi wannan hanyar amma ba a yi ba har yanzu, musamman waɗannan hanyoyin da ka ambata na Gombe zuwa Yola, Gombe biyu Maiduguri da Gombe Damaturu?
Duk abin da za mu yi, in ya kama mu je mu gan shi ne, in ya kama mai magana a rediyo ne, in ya kama mai magana a majalisa ne, in ya kama mai rubutu a jaridu ne, duk za mu yi don mu samu biyan buƙata.
Kamar wani muhimmanci waɗannan hanyoyin ke daga rayuwar al'ummar yankin shiyar arewa maso gabas musamman da kuma arewa maso yamma da har kuke ta maganganu sosai akan waɗannan hanyoyin?
Ai ba a samun ci gaba in babu hanya. Hanya ita ce ci gaba, saboda mai in ba hanya saye da sayarwa ma na kasuwanci ba za a yi ba. Amfanin gona aka noma ba.
Ba za a kai su wuraren da ya kamata a kai su ba. Baƙi masu kawo arziki a wurare ba za su zo wurin da ba hanya ba. Saboda kan ana maganar ci gaba ai sai da hanya, in ba hanya ba ci gaba ai.
Sanata Muhammad Danjuma Goje, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Gombe kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a jihar ta Gombe da ke Najeriya, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. 9 saura kwata kenan a birnin Dammam na Saudi Arabia. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu sake komawa Najeriya. To madalla. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Coscharis mai fafutukar ganin kamfanonin haƙar arzikin ƙasar, musamman karfen uranium, sun tabbatar da haske kan abin da suke haƙa. Ƙungiyar ta kuma yi iƙirarin shigar da kamfanin Orano na Faransa ƙara tare da jinjina ga matakin gwamnatin mulkin sojin ƙasar na kafa kwamitin da zai kula da ƙididdige girman illolin da kamfanin Orano ya haifar a yayin haƙar uranium a Arlit domin shigar da ƙara a kotunan ƙasa da ƙasa. Malam Barka Alhassan shine shugaban ƙungiyar, ya kuma yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani kan wannan batu.
Kowa yana da niyya ya huddu hakkin talakawa, ya huddu hakkin Nijar, tunda Orano ita ma ta kai Nijar koti tana so ta fidda hakkinta. Kenan mu ma a huddu mana hakkin mu insha Allah, ba wata barazana, ba abin da zai hana shi nan duka. Babu wanda take da wani mazaunin ta ga nan cikin garin Agadez ko cikin garin Arlit ko cikin abin nan. Daga inda ake haƙo shi daga izin sai ya mai. Ko wani talaka yana da wani korafi bai iya a saurare shi a Agadez, sai a ce sai ya zo a Yamai, tunda Yamai nan ne mutanen suke wanda suke yesu yesu suke waso sun.
To menene dalilin ku na neman shigar da kamfanin na Orano ƙara gaban kuliya, kuma me kuke zargin sa da aikatawa wannan yanki naku na Arlit inda ya yi zaman haƙo ƙarhe na uranium?
Su Orano da wani wanda duk wani wanda zai yi yadda Orano ta ya kamata a gurfantar da su gaban koti a hudda mu jama'a hakkinta ta jihar Agadez game da tone-tone haka uranium da aka yi shekara 50 wanda ya gurbanta mahallin mutane sosai kuma ya haifo cututtuka iri-iri. Alhamdulillahi, faɗuwa ta zo daidai da zama tunda hakar uranium shekara 50 ba abin da ya illala mutane bancin ciwo ciwo ka bancin wani rashin lahiya wanda ba a san wanda bai da magani. Kuma yanzu in ka duba wannan shekara 50 da ake hakar uranium cikin region in Agadez, ba abin da ya tabbatar ta mata, babu wani abu. In ka je yan gidajen laka, yan gidan bukoki, yan menene, babu wani abu wanda za a cewa a zo a gani.
A ina kuke sa ran shigar da ita wannan ƙara?
Tun ba yau muke cewa ba muna da niyya mu kai Faransa Orano gaban koti na Faransa da duk inda ya kamata mu je, tun da hakkin yan uwanmu ya ciwu, hakkin ya lalace, ƙasarmu ta lalace, duk wani ruwa na sha, duk wani iska na shaƙa, duk wani da wata ƙasa duk ta lalace, rayuwar mutane ta lalace, ba mu san ba adadin abin da za mu ce.
Yaya kuke kallon shi wannan kwamiti da gwamnati ta kafa da ta ce zai shigar shi ma da ƙara kan kamfanin na Orano?
Wannan kwamiti da gwamnati ta girka don a hudo mu Nijar haƙoƙinta, a hudo mu al'umma hakinta. Wallahi mun ji daɗi matuka, mun ji daɗi sosai tunda wannan abun mun daɗe muna neman shi. Mun daɗe muna tambayar gwamnati ta ba da dama wa'annan mutane da a gurfar da su ba shan kai, ba wani abin da zai hana kwamiti wannan ya yi aiki sosai da sosai tunda yana da goyon bayan shugaban ƙasa.
Malam Barka Alhassan, shugaban ƙungiyar Coscharis a jamhuriyar Nijar kenan. To idan muka sake koma Najeriya, tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta ADC ya yi zargin cewa wasu 'yan siyasa dole ce take sa suke shiga jam'iyyar APC mai mulki ko kuma ci gaba da zama a cikinta. Tsohon gwamnan ya yi zargin cewa farautar da ake yi wa 'yan adawa ce ke tilasta musu sauya shiƙa, kuma a cewarsa shi ma ana farautarsa kuma yana jiran nasa lokaci da kuma laifin da za a tuhume shi, kamar yadda ya shaidawa Awal Ahmad Janyau a tattaunawarsu.
Kowa ya sani Adams Oshiomhole ya taɓa faɗa cewa ai idan ka shiga APC duk zunubinka an gafarta maka. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne zai iya gafarta maka zunubi. To amma a siyasan Najeriya a yanzu idan ka shiga APC baka da laifi, amma in baka APC shine sai a bika da bita da kulli, da wanda ka yi da wanda baka yi ba duka ana yi. Kuma in aka duba suwaye jami'an tsaro suka sa a gaba, ai za ka ga ba wani ɗan gwamnati, ba wani wanda ke APC ko shugaban APC ko wanda ya riƙe mukami a gwamnatin APC ake matsa mishi. Shi yasa za ka ga akwai mutane da dama wanda sun tsorata sun gudu sun koma APC din.
To amma wace hujja kake da ita sannan suwa ake yi wa bita da kullum?
Misali, Professor Pantami ya zo mitin ɗinmu na ADC, na shugabannin ADC, na gan shi ya gani mun gaisa, amma da ya duba ya ga abin da ake ma 'yan adawa, an kama Malami colleague ɗin shi, an kira Tambuwal da sauransu, sai ya ga cewa kai gara fa in rufa ma kaina asiri kawai in shiga APC ɗin nan domin shine zan samu kwanciyar hankali. Saboda haka yawanci masu shiga APC suna tsoron za a biyo su a kulla musu sharri, ko kuma wasu sun san abin da suka yi za a iya kama su, ba ma sai an musu sharrin ba, za a iya kama su a ce kayi kaza kayi kaza. Ana matsa mutane, ana nuna musu cewa idan ba APC suke ba, ba za su iya cin zaɓe mai zuwa ba. Ba gwamna ke yin zaɓe ba, al'umma ke yin zaɓe. Kuma idan Allah yarda 2027 za su nuna cewa waɗannan gwamnonin je kana yi ka ne, ana sarkin caka, wayannan gwamnonin yawancin su gwamnonin caka ne da gwamnonin dusa, ba inda za su.
Ka yi maganar tsoffin ministoci, kamar ka taɓa magana da su suka shaida maka cewa ana bita da kullinsu ne haka?
Malami kam clearly ai kowa ya san ana mishi bita da kulli ne.
Ganin magana sana kotu, kana nufin Malami baya da laifi ne?
Ba wai na ce a'a Malami bai da laifi ba, domin kotu ne za su ce yana da laifi ko baya da laifi. Amma ina tabbatar maka da cewa da Malami yana APC da ba za a yi mishi wannan tambayoyin da ake masa ba.
To amma wani zai yi mamakin kayi gwamnan Kaduna, kai me yasa ba a bibiye ka ba, ko ana bibiyar ka ne yanzu?
Ai ni ai ba a kama ni da laifi ba, sun nema sun nema ba su samu ba, amma mutanen da suke tare da ni, mutum nawa aka kama? An kama wurin mutum huɗu ko biyar wanda muka aiki da su a gwamnatin Kaduna. Saboda haka ni ma lokaci ne, ni ma za a neme ni. Ai lokaci ne kawai, ko a yi min sharri ko a yi wani abu, abinda suka saba yi kenan. Shi yasa wannan gwamnatin wani lokaci idan ma suka ce mutum ya yi abu sai ka ce to mutum ma ya yi din, because sharrin su yayi yawa, propagandan su yayi yawa.
Yanzu kamar me kuka sa gaba a matsayin ku na 'yan adawa? An ga cewa kun yi haɗaka, kila kuma idan aka ji kana waɗannan maganganu za a ga kamar akwai kariya a tattare da ku.
A'a, wallahi babu wani kariya, babu wani kariya. Muna nan mun yi haɗaka, kuma muna nan muna haɗa kan shugabanninmu, muna haɗa kan al'ummanmu, kuma mutane suna son jam'iyyarmu da wannan haɗakan ita ce za ta yi maganin wannan gwamnati. Ba mu karaya ba, muna nan muna abubuwanmu hankali kuma da tunani da tsare-tsare. Kuma in Allah ya yarda za mu yi nasara.
Malam Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya kenan. To nan gaba a yau ne da ake sa ran za a fara shagulgulan bikin kamun kifi na Argungun a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda tuni garin da za a gudanar da shagulgulan ya cika kwari da baƙi daga ciki da wajen Najeriya don kashe kwarkwatar idanunsu. Za dai a kwashe kwanaki 4 ana gudanar da bikin, inda za a fara da gasar daga babban birnin tarayya Najeriya Abuja, sannan daga bisani a koma birnin Argungu a yammacin yau ɗin don ci gaba da shagalin bikin. Ana kuma sa ran halartar baƙi da masu shigar gasan wasannin da za a gudanar daga ciki da wajen Najeriya. Daga jihar ta Kebbi ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Argungu kai, Argungu ayo.
Nan ina tashar Sayahaya da ke birnin Kebbi a jihar Kebbin da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kamar yadda kuke ji, ana kiran fasinjoji na Tafiya Argungu, wanda motoci ne ke tashi suna tafiya garin Argungu da ke wannan jiha, wadda kuma da dama daga cikin waɗanda ke shiga ko suke motocin nan ke ɗauka waɗanda baƙi ne ko kuma 'yan gari da suka dawo gida domin halartar bikin kamun kifi da za a fara a yau, wanda kuma za a shafe kusan kwanaki 4 ana yin sa. Fasinjoji ne suke ta tuttuɗowa cikin wannan tasha domin ganin cewa sun sami isa Argungu domin halartar wannan biki. Wasu matafiya da na tarar da su a tashar sun bayyana min yadda suke ji da zagayowar wannan biki.
Sunana Shamsuddin Idris Muhammad. Na kasa samun natsuwa gaskiya in dai ba zuwa ni ga abubuwan da za a yi ba, daga kan abin da ya shafi harbe-harbe da daba da za a yi da polo da an ka samu ƙari.
Kai ma Argungun za ka?
Eh, ni ma Argungu zan je.
Ya sunan malamin?
Sunana Suleiman Adamu Gulma. Gaskiya na yi gagarumin shiri kuma ina matuƙar farin ciki da wannan bikin kamun kifin da za a yi. Shi yasa ni gaggawa halatta zuwa garin Argungu.
Kuma gashi na ga dare yayi.
A ai komi dare sai na isa wannan garin da yadda Allah.
Sunana Hassana. To muna so mu tafi Argungu saboda fishing festival inda za a yi, saboda ina jin labari kowane lokaci. Wannan shine karon farko ta.
Ke fa Hajjiya, ke ma can ɗin zaki je?
Awo.
To ya sunanki?
Rahila. Ni duk lokacin da ana fishing festival ina kan je in sada abinci, in sada su lemu.
Ko shi sa na ganki a daidai sahun da ya kawo ki da katon firij a sama.
Shine.
Cikin wasannin dai da ake sa ran za a gudanar da su a yau Laraba a birnin na Argungu da ke jihar Kebbi sun hada da gasar harba danko da na kwari da baka, tseren raƙumi da na jakuna da wasan ƙwallon doki na polo, sai kuma damba da kokawa. An dai fara gudanar da bikin na Argungu ne tun daga ƙarni na 16, sai dai a tsakanin shekara ta 1934 zuwa shekara ta 1960 masarautar Kebbi da kuma gwamnatin lardin arewacin Najeriya ta sake bunƙasa bikin, inda suka mayar da shi na ƙasa tare da zuba jari a ɓangaren don bunƙasa shi tare da ƙara jan hankulan baƙi da masu zuba jari. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kebbi a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
A jiya West Ham United ta ga ta leko ta koma bayan da ta ci Manchester United ɗaya mai ban haushi a London Stadium. Daga baya aka farke a ƙarin lokacin dab da busa tashi a wasan mako na 26 Premier League. Sai dai Michael Carrick ya kasa cin wasa na biyar a jere a Premier. Ita kuwa Chelsea ta barar da damar hawa mataki na huɗu a teburin bayan da ta tashi 2-2 a Stamford Bridge. Ita ce ta fara zira ƙwallo biyun a raga, daga baya aka farke su. Eh, baton rashin nasara ta 2-1 gida hannun Bournemouth da wasan da Newcastle United ta je ta doke Tottenham har gida da cin 2-1. A yau Laraba ne za a ci gaba da wasannin Premier League karawar mako na 26 da za a yi ta tabarza biyar tsakanin Aston Villa da Brighton, Crystal Palace da Burnley, Manchester City da Fulham, Nottingham Forest da Wolverhampton da na Sunderland da Liverpool. Kocin Liverpool Arne Slot ya ce wannan kakar ita ce mafi wahala da ya taɓa fuskanta a matsayinsa na mai horarwa, ya kuma bayyana cewa ƙungiyar ba ta taka leda yadda ya dace da matsayinta. Slot ya mai gurbin Jurgen Klopp a watan Yunin 2024. A kakar bana Liverpool ta yi nasara 11 da kunnen doki 6, sannan ta sha kashi a wasa takwas a babbar gasar ta mola ta Ingila. Dan wasan da yake taka leda Everton Jack Grealish ya tabbatar da cewar ya gama buga wasannin bana, sakamakon tiyata da aka yi masa bayan karya kafa da ya yi. Hakan koma baya ne na fatan bugawa Ingila gasar kofin duniya da za a shekarar nan. Mai shekara 30 wanda ke buga wasannin aro daga Manchester City ya ji rauni a karawar da Everton ta je ta ci Aston Villa ɗaya mai ban haushi a Villa Park a watan jiya. Rabon da Grealish ya buga Ingila ta molatin cikin watan Oktoban 2024 ƙarƙashin Lee Carsley. Bayern Munich ta sanar cewa har yanzu tana tattauna da Harry Kane domin tsawaita masa kwantaragin ci gaba da taka leda a Bundesliga, amma ba su kai ga mika masa kunshin yarjejeniya ba. Kyaftin ɗin tawagar Ingila ya ci ƙwallo 24 a bana babbar gasar ta mola ta Jamus, shine kan gaba Turai a yawan zazzaga kwallaye a raga kawo yanzu. Kane ya koma Bayern Munich daga Tottenham a 2023 kuma yarjejeniyarsa za ta kare ne a ƙarshen kakar baɗi.
A gaida Muhammad Abdu, sai kuma ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, idan ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labarin da muka wallafa. Babban labarin a shafin na cewa ƙasashe 10 da suka fi fama da cin hanci da rashawa a duniya.
Da dai sauran labarai a duka shafin. Kuma ƙarshen shirin kenan wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya. Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharifa kwanaki ta haɗu da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.